Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. 'Yan majalisar wakilai sun bi sahun sanatoci na barazanar tsige shugaba Buhari. EFCC na shirin kama 'yan canji da ke ɓoye dala. Sarkin Musulmi ya sanar da ranar Asabar a matsayin ranar 1 ga watan Muharram na shekarar Hijiriya. Sai kuma a fagen wato labarin ƙetare, inda aka dakatar da baiwa 'yan majalisar Kenya alawus ɗin zaman majalisa. A labarin wasanni kuma, hukumar kula da gasar cin kofin Afirka ta ƙaryata miƙa wa Najeriya ragamar saukar baƙi a 2025. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu a yau Suleiman Hassan. Shugabannin ɓangaren marasa rinjaye a Majalisar Wakilai ta Najeriya sun bi sawun takwarorinsu na Majalisar Dattawa wajen baiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wa'adin mako 6 na ya magance matsalar tsaro ko su tsige shi. Shugaban marasa rinjaye a majalisar Ndudi Elumelu shine ya bayyana hakan bayan wata ganawa ta sirri da takwarorinsu sanatoci a ranar Alhamis. Honorable Elumelu ya ce muddin shugaban ya kasa ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki da za a ga sauyi a halin tsaro da ake ciki a ƙasar nan, za su fara wato ɗaukar matakin tsige shi. Bayan matsalar ta tsaro, shugaban marasa rinjayen ya kuma ja hankalin gwamnati kan yanayin da ƙasar nan wato gaba ɗaya take ciki, abin da ya haɗa da batun faɗuwar darajar naira akan kuɗaɗen waje da kuma matsalolin ɓangaren sufurin jirgin sama. A ranar Laraba ne dai 'yan majalisar dattawa yawanci daga ɓangaren marasa rinjaye suka fice daga zauren majalisar bayan da shugaban marasa rinjaye Philip Aduda ya nemi shugaban majalisar Ahmad Lawal ya bashi damar gabatar da buƙatar tattauna batun tsaro da kuma neman tsige shugaba Buhari. A lokacin shugaban majalisar ya ƙi bashi damar tare da cewa buƙatar bata dace ba samsam, lamarin da ya harzika marasa rinjaye suka fice daga zauren majalisar. Bayan nan ne suka bayyana cewa sun ba wa shugaban ƙasa wa'adin mako 6 wato ya shawo kan matsalar ta tsaro ko kuma ya fuskanci tsigewa. Rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta yi wa wasu manyan hafsoci wato hafsoshi da kwamandojinta sauyin wuraren aiki a abin da ta kira ƙoƙarin inganta ayyukanta yayin da ƙasar nan take ƙara fuskantar matsalolin tsaro. A wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na rundunar Brigadier Janar Onyema Nwachukwu ya fitar, ya ce babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya Laftanar Janar Faruk Yahaya ya amince da garan bawul ɗin. Hukumomin soji sun bayyana wannan mataki ne dai 'yan sa'o'i bayan wata ganawa ta musamman da shugaba Buhari ya yi da manyan shugabannin tsaro sakamakon matsalar tsaron da take ta ƙara taɓarɓarewa a ƙasar nan. A yayin taron ne shugabannin sojojin ƙasar nan suka shaida wa shugaba Buhari cewa sun bullo da wasu sabbin dabaru da za su fuskanci ƙalubalen tsaro da ƙasar nan ke fama da shi a yanzu. Ko a ranar Alhamis da daddare ma sai da wasu 'yan bindiga suka kai hari shingen bincike na sojoji da ke kusa da Dutsen Zuma a Madalla ta jihar Neja, dab da iyaka da babban birnin tarayya Abuja. Jami'an hukumar yaƙi da cin hanci a Najeriya ta EFCC sun yi dirar mikiya a kasuwar 'yan canji da ke unguwar Wuse Zone 4 a Abuja da zimmar yaƙi da masu ɓoye kuɗaɗen ƙetare. Rahotanni sun ce EFCC ta ɗauki matakin ne don zaƙulo 'yan kasuwar da ke saya suna ɓoye kuɗaɗen ƙasar waje, musamman dalar Amurka, abin da ya sa darajar naira ke faɗuwa a kwanan nan. Wata majiya ta shaidawa manema labarai cewa sumaman ya biyo bayan shiri ne da suka daɗe suna yi, inda suka riƙa sa ido kan 'yan canjin da ake zargin suna saye da wato siyan dalar don ɓoyewa da kuma fitar da ita daga Najeriya. EFCC ta tura jami'anta zuwa manyan filayen jirgin sama na ƙasa kamar a Kano, Legas da Fatakwal da zimmar kama masu yunƙurin fita da kuɗin, a cewar rahoton. A ranar Alhamis ne dai darajar Naira ta yi mummunar faɗuwa Da bata taɓa yi ba, inda aka riƙa canza dala ɗaya akan naira 705 a kasuwar bayan fage. Za a ƙarawa 'yan Najeriya kuɗin amfani da waya nan da wani ɗan lokaci bayan da gwamnatin ƙasar nan ke shirin sanya wani sabon haraji kan kamfanonin sadarwa. Hakan ya biyo bayan bayanin da ministar kuɗi da kasafi da kuma tsare-tsare ta ƙasa, wato Zainab Ahmad, ta yi ne cewa gwamnatin tarayya za ta ɗora wa kamfanonin sadarwa biyan harajin kwastam na kashi 5 a cikin 100. Ministar ta yi bayanin ne a lokacin taron masu ruwa da tsaki kan aiwatar da tsarin harajin kwastam a ranar Alhamis a Abuja, wadda hukumar sadarwa ta ƙasa wato NCC ta shirya. Kasancewar dama tuni masu amfani da waya suna biyan kashi 7.5 cikin 100 na harajin kayan alatu, wato VAT a turance a taƙaice, a yanzu wannan haraji na kwastam na kashi 5 cikin 100 wato ma zai hau kan masu amfani da wayar ne. Nau'in ko kuma nauyin zai hau kan masu amfani da waya ne, kamar yadda shugaban hukumar masu kamfanonin sadarwa a Najeriya, wato Alton a turance a taƙaice, Gbenga Adebayo ya sanar. Mr. Benga ya ce kasancewar ba za su iya sauƙaƙa kuɗin amfani da waya da sauran wato hanyoyin sadarwa ba, wannan ne ya sa dole wato dole su karkatar da nauyin ga jama'a. Ya ce za su yi hakan ne saboda tuni daman suna biyan haraji haraji har 39, ga kuma matsalar wuta da suke fama da ita, inda suke kashe maƙudan kuɗaɗe wajen siyan man diesel. Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya ayyana ranar Asabar 30 ga watan Yulin shekarar nan ta 2022 a matsayin ranar farko ta sabuwar shekarar Musulunci, wato 1 ga watan Muharram shekarar 1444 Hijiriya. Shugaban kwamitin bayar da shawara ga Majalisar Sarkin Musulmi kan harkokin addinai, Farfesa Sambo Wali Junaidu, shine ya shaida hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Farfesa Sambo, wanda shine wazirin Sokoto, ya ƙara da cewa kwamitin bayar da shawara kan harkokin addinai, wato addini na Majalisar Sarkin Musulmi, da kwamitin duba wata na ƙasa ba su sami wani rahoton ganin jinjirin watan sabuwar shekarar Musulunci na Muharram a sassan ƙasar nan a ranar Asabar, wato Alhamis 28 ga watan Yuli na 2022 ba, wadda ya zo daidai da 29 ga watan Zulhijja na shekarar 1443 bayan hijira. Don haka ranar Juma'a 29 ga watan Julai shekarar 2022 ta kasance ranar 30 ga watan Zulhijja na 1443 bayan hijira. Sanarwar ta ƙara da cewa ranar Asabar za ta kasance rana ta farko ta sabuwar shekarar Musulunci. Kazalika Sarkin Musulmin ya taya al'ummar Musulmai murnar shiga sabuwar shekarar Musulunci tare da neman su da su ƙara roƙon Allah da ya ci gaba da kawo taimakonsa cikin lamuran ƙasar nan. Sultan ya kuma buƙaci al'ummar Musulmai da su ci gaba da yin addu'o'in neman Allah ya kawo ƙarshen matsalolin tsaro da suke addabar Najeriya tare da fatan wato shiga sabuwar shekarar Musulunci cikin ƙoshin lafiya. To a labarin ƙetare kuwa, 'yan majalisar Kenya da ke shirin kama aiki ba za su samu alawus ɗin da aka saba ba su ba mai cike da cece kuce bayan zaɓen 9 ga watan Agusta mai zuwa. Hukumar da ke kula da albashin ma'aikata ta Salaries and Remuneration Commission a turance ta ce sabbin 'yan majalisar ba za su samu alawus ɗin zaman majalisar ba da ake yi. Hukumar ta ce za a iya adana kuɗin Kenya miliyan 382 duk shekara daga alawus ɗin da za a daina baiwa 'yan majalisar su 416 a majalisar wakilai da ta dattijai. 'Yan majalisar Kenya na cikin waɗanda suka fi karɓar albashi mai tsoka, inda suke karɓar albashin kusan dala 5,000, fiye da naira miliyan 2, tare da gwaggwaɓan alawus. Wato a wani labarin na ƙetare kuwa, alƙaluman hauhawar farashin kayayyaki a Zimbabwe sun yi tashin goron zabi zuwa ninki 2.5, wanda shine adadi mafi girma da aka taɓa gani cikin shekara ɗaya da rabi. Ɗaukacin 'yan ƙasar na cikin matsanancin hali bayan ƙaruwar farashin kayayyaki da suka riɓanya har sau huɗu tun daga watan Fabrairu da ya gabata zuwa yanzu. Mahukunta a ƙasar sun ɗora alhakin matsalar kan wato nakasassun tattalin wato naƙasin tattalin arziki da cutar corona ta haifar da tashin farashin makamashi da hatsi da kuma takin zamani a faɗin duniya.
A fagen wasanni kuwa, hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Afirka wato CAF ta ƙaryata raɗe-raɗin cewa ta tattauna batun ƙwacewa ƙasar Gini damar karɓar baƙuncin gasar cin kofin nahiyar Afirka ta 2025. Idan mai kallo bai manta ba dai, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya wato NFF, Amaju Pinnick, ya bayyana a ranar Talata cewa ƙasar nan wato Najeriya da maƙociyarta Jamhuriyar Benin suna tattaunawa don ɗaukar nauyin gasar cin kofin Afirka ta 2025. Akwai kuma rahotannin da ke cewa za a iya ƙwace ɗaukar nauyin gasar ta 2025 daga Gini saboda yanayin siyasar ƙasar. Ƙasar Gini dai na ƙarƙashin mulkin soji ne tun bayan juyin mulki da aka yi a shekarar da ta gabata, lamarin da ake tunanin zai iya kawo cikas ga shirye-shiryen gasar a ƙasar. Wani jami'in hukumar ta CAF ya ce hukumar su ko jami'an ƙwallon ƙafa ta ƙasar Gini ba su tattauna batun amsar ragamar karɓar baƙuncin gasar ba zuwa wata ƙasa. To kuma iyakacin rahotannin da labaran namu ya yi wa mai kallo tanadi kenan a daidai wannan lokaci a yau ko a wannan lokaci, wato daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatarwa, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyan da ya sarrafa na'urar da ke ɗaukan hoto da ke nuna muku mu kai tsaye da kuma kawo muku labaran kan kwalbar talabijin ɗinku da wayoyin hannunku, Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto nake mana fatan alkhairi, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.